Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
هذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ranar lahira wanda ba sa fidda zakka ɗin nan, masu ajiye zinariya da azurfa su taskace ta, ba sa fitar mata zakka. Ranar lahira yuhmi alaiha fi nari jahannama, za a narka kuɗin, in kuɗi ne za a narka su a cikin wutan jahannama. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, ai musu lalas da wannan kuɗin a goshinsu, wato a fiska, sannan a gefensu ta kowane gefe, sannan ta baya, a riƙa zuba musu wannan narkakken ruwan ƙarfe na wuta ɗin nan, suna ihu ana ce, a'a, ai kuɗinka da kake so ɗin ne ba komai, ai kuɗinka da kake so ɗin ne ba komai. Malamai sun ce abin da yasa aka ambaci fiska da gefe guda biyu da baya, mai kuɗi idan mutum ya zo neman karɓan zakka, domin ana magana ne akan zakka tukunna kamun abubuwan da za su biyo bayan zakka su biyo. Zakka ita ce farilla wanda in mutum bai ba da ita ba za a ƙona shi a kanta. Idan an zo neman zakka, mai kuɗi sai ya ɓata fiskansa, to fatukai biya jibahuhum kenan, fiska wato goshi. In an sake yin magana sai ya juya gefen sai ya ƙi kallon wajen, gefe ɗaya ke, wa junubuhum kenan. In an dame sai ya juya baya, wa zuhuruhum kenan. To saboda haka ne in kuma dabbobi ne za a kwantar da shi, a riƙa turo dabbobin suna a kwantar da shi, suna taka shi, suna kaiwa suna kawowa, suna kaiwa suna kawowa. Ranar tashin kiyama, ranan da wuni ne mai shekara 50,000, fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. Saboda haka mutane su nisanci abubuwan da za su kai musulmi shiga wuta. Allazina la yutuna zakata bil akhirati hum kafirun. Wanda musulmin da baya fidda zakka in ya je lahira to zai juya ya zama ba musulmi ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar yake yaƙan musulmi akan sun ƙin fidda zakka. Da manzo Allah ya bar duniya sai mutane su ba da zakka, suka ce ai dama annabi ne aka ce masa khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. To yanzu annabin yana ina balle a bashi zakka? Saboda haka babu zakka akan mutum da annabi baya nan. Sai na Abubakar ya ce duk wanda bai ba da zakka ba komai sallarsa zan yaƙe shi. Sahabbai suka ce ya za ka yi ka yaƙe su? Ubangiji ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an nuqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa in qaluha asimu minni dima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. An umurce ni in zo in kira mutane zuwa ga Allah, in sun kin yaƙe su ba zan daina yaƙan su ba sai sun faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. In sun faɗa sun tsira da jininsu da dukiyarsu duka sun tsira, sai dai akan haƙƙi, hisabin suna wurin Allah. Sai na baka ce ni ba na bambance tsakanin wanda ya hana zakka da wanda ya ƙi sallah. Kamar yadda ake yaƙan wanda ya ƙi sallah haka za a yaƙi wanda baya zakka. Saboda haka mutane su mai da hankali akan halin da ake ciki na zamani yanzu. Rigingimu sun taso zamani yanzu, za a ga mutum mai kuɗi ne, amma in ka taɓo sai ce ai banki suke bi na bashi, banki suna bi na bashi, ko kuma ce ai kuɗin suna cikin kamfani. To duk wannan ba zai fidda mutum ba. Ko a'a, na sai kayan kwangila ne na bayar ba a biya ni ba, na yi aiki ba a biya ni ba, me zan fitar wa zakka? To duk waɗannan ba za su fidda mutum ba. Mutum in lokacin da ya ajiye watan da zai fidda zakka din in yayi, ko watan azumi irin wannan ne saboda neman falalan Allah, ko watan Almuharram ne saboda shine farkon shekara, ko watan maulidi ne saboda martaban watan maulidi, ko watan Rajab ne shi ma saboda girmansa, ko watan da Allah ya fara baka cikakken nisabi, to in lokacin yayi zaka tuna ka ce yanzu ni ana gani haka mai arziki, alhali ko ba mai arziki ba ne, domin ana bi na bashi. To amma duk da haka yanzu in na mutu shin ba za a gaje ni ba? Za a gaje ka. Kamar nawa ya kamata kenan a gada in na mutu yanzu? Yanzu dai kuɗin da suke hannuna duk ba nawa ba ne, amma ina da gidaje, ina da kamfani, ina da motoci. To shikenan sai ka dubi waɗannan kuɗin da suke hannunka, tun da yake za su iya nitsewa a cikin mallakar da kake da ita na gidaje da kamfanoni da motoci. To wannan kuɗin da suke hannunka ba za ka dogara da cewa banki suna bin ka bashi, wannan kuɗin da suke hannunka sai ka fitar musu da zakka.
Gidaje dai ba a fitar musu zakka, motoci ba a fitar musu zakka, kamfani na ma'aikata ba a fitar musu zakka, sai dai kuɗin da suka tara ake fitarwa zakka. Ha kuma mutanen da suke tara kuɗi a ƙasar waje suna musulmi, amma su kau da kai kaman ba su da komai, Allah yana ganin su kuma zai ƙona su in ba su da zakkan nan ba. Kar su dogara da cewa watakila kuɗin ai ta hanyar dama ba ta hanyar halal aka same su ba, an ɗiba ne a wani wuri aka je aka ɓoye a wani wuri. To duk da haka dai shi Allah yarzuqul halala wal muharrama, da halal da haram duk daga Allah suke zuwa wa mutum. Kai dai ka fidda zakka, ka fidda zakka. Idan mutum yana da kuɗi a Amerika, to sai lissafa an ba shi shekara, shekaran nan abin da aka nuna masa kuɗinsa ya zama kaza. A ƙarshen shekara ga takardar da aka ba shi kuɗinsa bana kaza ne. Ko kuma Ingila, ko kuma Suwisra, wato Swaziland, duk inda yake da kuɗi dai, to sai ya dubi wannan kuɗaɗen nan da yake Amerika ba wanda zaka baiwa zakka, Ingila ba wanda zaka baiwa zakka, Sweden ba wanda zaka baiwa zakka. To yadda za a yi, sai ka auna kuɗin da kuɗin Najeriya nawa za su zama, sai ka fitar musu da zakka a miliyoyin Najeriya. Kowane miliyon 40 ka fidda miliyon 1, kowane miliyon 40 ka fidda miliyon 1. In dalolin ne ka kiyasta kuɗin canjin su, in sterling ne ka kiyasta kuɗin canjin su, da yake can ba wanda zaka bai in ka fidda zakka, daga kafirai ne sai masu arziki. Saboda haka wajibin musulmi ne kar su yi wasa da zakkan nan cewa ai kuɗin suna banki ko kuɗin suna menene. To dai a daina wasa da fidda zakka, a daina wasa da fidda zakka. Kuma tambayan cewa bana nawa ne nisabi na kuɗi, wannan ai ba zai dame mu ba. Wanda bai da kuɗi bara, bai da kuɗi bara waccan shine yake tambaya bana nawa ne nisabi. Amma kai tsohon mai kuɗi na ruwanka? Kowane cikin kowane 40 ka fidda ɗaya, kowane cikin kowane 40 ka fidda ɗaya, shine wato rubu'ul ushri kenan. Kowane 10 in an fidda ɗaya sai a kasa kashi ɗayan na 10 ɗin kashi huɗu, a ware kashi ɗaya a fidda a ba da shi zakka, kashi uku a mayar. Wannan shine. Yanzu maganin cewa nawa ne nisabin zakka abu ne wanda yake ba shi da kai, domin kuɗin da muke da su na Najeriya, naira, suna hawa ne suna sauka. Da lokacin da muka fito da wannan kuɗi muka samu mulkin kai, to kuɗinmu, fan ɗinmu ɗayan nan daidai yake da fan na Ingila, har ma ya fi fan na Ingila ƙarfi. Ana tafiya, ana tafiya, har aka komo kan naira, naira ta zama rabin fan. To yanzu sai ya zama naira ɗin nan sai ka ba da ɗari da kaza kamun a baka fan ɗaya. Saboda haka wannan ba zai kiyasu ba a yanzu. Da waɗan in an ce a duba wato na dinari shar'i, yanzu ba a da shi dinari shar'i, babu shi. Kowace ƙasa in sun sa wa kuɗin su dirham, to irin dirham ne, irin kuɗin Najeriya ne. Ko sun sa wa kansu dinar a kuɗin su, to irin na Najeriya ne, bai da wata kima, ba za ta haɗu da irin kuɗin na daɗin ba. Yanzu mafi sauƙi abin da za a kiyasta, ko da ke malamai da suke ba da wannan kiyasi, kowane mutum mai ijtihadi za a karɓi ijtihadinsa, in ya zama daidai a bashi lada, in yayi kuskure ya yafe masa kuskurensa. Mu mutanen Najeriya lokacin sare ya zo ya ci mu, ya yaƙe mu, ya sami muna mu'amala da wuri ne, to sai ya karɓe wuri sai ya ba mu azurfa. Sisin azurfa da shi muke fidda zakka, wato sisi mai tan na azurfa. To da shi aka so mu fidda zakka, ya zama ana ce nisabi fan 5, nisabi fan 5. Aka yi ta tafiya da haka, domin dukkan mutumin da yake da shekara kamar 60 da wani abu a yanzu, ko 67 ko da 8, to ya taɓa sayarwa ko ya taɓa sayan akuya ba ta kai sisi ba. Inda mutum ya kai shekara 67 ko da 8, to ya taɓa sayar da akuya kuɗinta bai kai sisi ba, ko ya kai sisi. Ni ɗin nan na taɓa sayan akuya taro da ahu ba ta kai sisi ba. Saboda haka tun daga lokacin ake ɗaukan fan 5 shine nisabi, fan 5 shine nisabi, har aka zo wajen kaman shekara 55 da suka wuce, to za a iya sayar da, akwai lokacin da ake sayar da buhun dawa a sule 2 da sisi. To har aka zo lokacin da ake sayar da buhun dawa sule 5. To in muka ɗauki wannan sule 5 ɗin nan, wato in kana da fan 5 za ka samu buhun dawa 20 kenan, in kana da sule 5, domin sule 50 buhu 10 kenan.
In aka samu wani sule 50, buhu 10 kenan, buhu 20. To wannan buhu 20 yanzu in ka tashi neman buhu 20, aƙalla za ka ba da 24,000 ko da huɗu ko da biyar ko zuwa 30. To saboda haka kenan in an auna da wancan, to zai zama kenan yanzu in mutum yana da kuɗi sun kai 25,000 zuwa 30, to lalle ya kamata ya fidda zakka in an auna kamar wannan misali da muka yi, domin kada mutum ya cinye wa miskinai kuɗinsu. Shi da yake babi ne na taimako, to gara kuɗinka bai isa nisabi ba ka fidda zakka akan kuɗinka ya wuce nisabi kana zaton bai kai ba. Ai ta ƙoƙari ai ta fidda zakka. Kuma in an fidda zakkar, daga zarar mutum ya fidda zakka, to kuɗi fa ba nasa ba ne, ba nasa ba ne, ba yadda yake so zai yi da su ba, sai yadda Allah ya ce. Waɗansu mutane sukan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ce ka ba mu zakka. Annabi yakan ce zauna, zakka Allah ya raba da kansa ne, bai bar wani annabi ko wani siddiqi ya raba masa ba, shi ya raba da kansa. Zauna, zan lissafa, in sunanka ya shigo zan baka. Inna wasadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Na farko, kamar yadda zai zo bayanin zai zo nan wata aya gaba za ta zo ta tafsilin yadda za a rabar da zakkar. Mutum takwas fakirai, ma'anan fakiri wanda ba shi da shi amma yana da masomi, ma'anan miskini wanda ba shi da shi ko masomi, bara yake yi, ba da ko masomi, wato a gidansa ma a ƙasa yake kwanciya ba tabarman kirki, au miskinan za matrabati, za matrabati, mai kwanciya a ƙasa. To waɗannan guda biyu, fakiri da miskini, wal amilina alaiha, da kuma ma'aikatan zakka ɗin, masu yanko da binai, masu karɓo dabbobin zakka, masu ajiyewa a sito, masu rabarwa, to su ma za a ba su. Wal muwallafati qulubuhum, da mutanen da ake jawo hankalinsu don su yi ga musulunci ko su taimaka wa musulunci ko su jawo jama'a su cikin musulunci. Wa fir riqabi, da mutanen kirki bayi waɗanda in an ba su zakkar za su fanshi kansu su dawo su bauta wa Allah, juma'a ta wajaba a kansu. Wal gharimina, da waɗanda bashi yayi musu yawa a cikin kuma ba ta hanyar mubazzaranci, ta hanyar sabo ya ɗauki bashin ba, ko kuma ta hanyar sabo ne amma yanzu ya tuba amma ana bin sa bashin, to shi ma za a bashi. Lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi, da kuma hanyar yaƙi. Kuskure ne a fassara fi sabilillahi a nan da wani abu wanda ba yaƙi ba. Idan an fassara fi sabilillah da gina masallaci ko gina asibiti ko biyan kuɗin malaman makaranta ko sayan magani a kai asibiti, duk abin da ka shigar a nan in bai shafi yaƙi ba kuskure ne, domin ka soki sauran guda bakwai ɗin kenan, ka ce su ba hanyar Allah ba ne. Inna wasu daga fil fuqara'i, in ka ba fuqara'u fi sabilillah ne ko ba fi sabilillah ba ne? Masakin in ka ba fi sabilillah ne ko ba fi sabilillah ba ne? Wal gharimi duk ba fi sabilillah. To in dai kace duk hanyar da ka ɗauka ta alheri zaka ba da kuɗi ta hanyar, to ka soki sauran guda bakwai ɗin, su ba na Allah ba ne kenan. Inda malamai duk suka fassara, in ka duba littattafan su, in sun ce fi sabilillah nan suna nufin yaƙi, ko a sayi ko a biya sojoji kuɗin abincinsu, ko a biya su kuɗin guzurinsu, ko a saya musu abin hawa, ko a saya musu makami, ko a ba su kuɗin da za su bari a gidansu, ko masu tsare hanya ta inda makiya suke shigowa, to ya dai shafi yaƙi. Amma in ya fita maganan yaƙi, ko makarantar islamiyya kaza, ko masallaci kaza, ko asibiti kaza, ko magunguna kaza, bai yi ba, ba zakka ba ne. Amma ni in ka bani zakka, ka fitar zakka ka bani, to ni na iya bayarwa a gina masallaci a kuɗin taimakon masallaci, ko taimakon asibiti, ko taimakon magani, ni na iya yi, ni wanda aka bani. Amma banda wanda ya fitar zakkan shi da kansa ce ya miƙa wannan ya biya kuɗin malaman makaranta, a wannan ya biya albashin malaman makaranta, zakka bata fita ba. Gina masallaci kuma da kuɗin zakka, zakka bata fita ba, domin gina masallaci fardu kifayatin ne, zakka farlu ainin ne. Ba yadda za a yi farlu kifayatin ya ɗauki farlu ainin. Saboda haka hanyoyin da Allah na su kaɗai za a yi, za a bi na biyan wannan zakka. A mai da hankali ƙwarai da gaske, a daina wasa da fidda zakka ko a ba wasu mutane su yadda suka ga dama da ita. Daga cikin mutum takwas ɗin nan nan za a rabar da ita.
Yawma yumi alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Ubangiji sai ya ce musu wannan ku ne kuka aje wa kanku abin daɗin ku ne, kar ku ce ba daɗi. Fazuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗana abubuwan da kuka ajiye wa naku na kanku. Wannan a cikin kowane kuɗi, kowane 40 ɗaya ake fitarwa, kowane 40 ɗaya ake fitarwa. In 40,000 ne 1,000, in miliyan 40 ne miliyan 1. Haka awaki su ma kowane 40 guda ɗaya ake fitarwa na farko kenan, in sun ƙaru kuma da lissafin ƙaruwansu. Haka shanu in sun kai 30 ɗan maraƙi guda ɗaya za a fitar na farko kenan. Raƙuma guda biyar akuya za a fitar har zuwa yadda a tambayi malamai yadda ake yi duka. Shi kuma abin noma wato khamsatu ausukin ne, wusuki biyar ne yake zama nisabi. Kowane wusuki sa'i 60 ne, wato mudun fidda kai ɗin nan 300, to shi ne nisabin abin noma. In ya kasa bai wajaba ba, in ka fitar an gode maka. In ya hau komai yawansa ko dubu nawa ne, haka zaka kowane guda 10 ka fidda ɗaya, kowane guda 10 ka fidda ɗaya. Idan damana ce ta shayar maka, in kuma guga ta shayar cikin kowane 20 a fidda ɗaya. Wannan haka ake fitarwa. Ai ta ƙoƙari don Allah, kuma a bayar inda aka ce, kar a bi son zuciya. Idan mutum ya fidda kuɗi, kuɗin zai rabar. In ya fidda dabbobi, dabbobin zai rabar. Ba ka da iko ka fidda zakkan shanu ka sai da su da hannunka ka raba malamai kuɗin, ba ce ba. Ka fidda zakkan kuɗi kenan, zakkan dabbobi, domin ka sai da kayan wani wanda ba naka ba. Amma wanda ka bashi ko waɗanda ka basu suna iya ɗaukan abinsu su sayar ko su ci ko su sayar ko su ci ko su mallaka, duk abin da suke so za su iya yi. A wannan shine yawma yumi ala fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ina mai musulunta to a gaya mata ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa kin ce kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kaɗai ne, shine ubangiji komai da kowa, kuma shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne, manzonsa ne. Kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, domin kowane jinjiri ba mijin matar ne yake kera jinjirin a cikin matarsa ya jefa rai ba, a Allah shi yake kera jinjirin ya jefa masa rai. To kamar yadda Allah yake kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya jefa masa rai, haka Allah ya a cikin Maryamu ya kera wannan babban jinjiri ya jefa masa rai ya fito. Shi Yesu bawan Allah ne, aya ce ta Allah, kalma ce ta Allah, ba dan Allah ba ne. Kin ce kin tabbata haka? Ta tabbata ko? Ta yarda ko? To shikenan, alhamdulillah, ta zama musulma. Yau abin da yake dole akan musulmi duka ya zama dole akan ta. Ta kai shekara goma sha nawa? To shikenan, tana iya yin wanka, domin wanda bai balaga wanka ba dole ba ne a kansa. Ki wanka, ki dinga yin sallah biyar biyar. Ƴan uwan musulmi za su gaya miki yadda yake sallah, sallah biyar kullum. Kuma idan jini irin na mata ya lokacinsa ya yi a wurinki, in ya zo ba za ki yi sallah ba a lokacin, sai ya yanke kin yi wanka. Kuma Allah baki dukiya ki zakka, Allah baki dama ki je haji. Kuma duk abin da musulmi ba sa yi ba za ki ba nan daga yanzu, kamar cin naman alade, kamar shan giya, to duk waɗannan ba su da kyau wajen musulmi. Duk abin da duk musulmin duniya ƴan uwanki ne. Wani suna take so? Sunanta na da menene ko name nata? Sadiya. To ma dalla Sadiya. Ta tambaya a kai ta wajen mu, za a bata zani. An manta ba zo da shi ba.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Wato zakkar shekara shekara ake fidda ita, shekara shekara. In an fitar sau ɗaya a shekara shi kenan, sai ko baɗi Allah ya kai mu. Sai da in abin noma ne, shi kan duk lokacin da kai noma ya kai ko bai kai shekara ba, sharaɗinsa in ka girbe wannan dai ka shuka wannan, to shi kenan zakkarsu ta zama daban-daban. Amma tun baka girbe wannan baka shuka wannan, to za a yi musu zakka sau ɗaya. In kuma abin noman mutum ya fidda zakka ya ɗure ya sa magani, ko ya shekara nawa ba zai sake fitar masa da zakka ba, kamar kuɗi ba ne. Kuɗi kowace shekara ko baka yi ciniki da su ba dole za ka fitar da zakkar su. Amma shi hatsi abin noma, to in ka ajiye shi ka fitar masa zakka, ka ajiye shi ka sa magani ko shekara 2 ko shekara 3 ko shekara da ba sake zakka, wannan zakkar ta farko ta isa. To su shekara wata nawa ne? Shine Allah ce inna iddatash shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillah. Wato shekara wata 12 ne a wurin Allah. Su ne al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Lula, Jumada Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Wato waɗannan watanni kamun aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara mai ne aka canja musu suna, da suna da sunaye daban, to sai aka canja musu wannan sunayen da muke kiransu da su a yanzu. Wato kamun aihuwar manzon Allah da shekara mai ne aka canja musu ka dawo wannan suna. To sai ya zama akwai minha arba'atun hurum a cikin wata 12n nan akwai waɗanda aka musu daraja, aka ba su daraja watannin alhurma, watannin da aka hana yaƙi a cikinsu. Manzon Allah yana kiransu salasatun surdun wa wahidun fardun, guda uku suna jere ne, ɗaya ko yana can yana kiransa Rajab Mudar, ma baina Jimada wa Sha'ban, wato ba Rajab Rabi'a ba, ma baina Sha'ban wa Shawwal, Ramadan kenan. To waɗannan watanni guda huɗu tun zamanin da, domin an tun da aka yi Ka'aba ake yin haji tun ba yi tufana ba. Bayan tufana Annabi Ibrahim ya maimaita ginin, an koma ana hajjin kullum. To da yake su Larabawan da suke kusa da hajjin duka yawancin sana'ar su yaƙe-yaƙe ne da kaiwa hari, to ba sa hutawa, shine abin arzikinsu daga fatauci sai kaiwa hari sai faɗa. To sai aka yi yarjejeniya, aka nuna musu akwai watanni guda huɗu wanda su kam wato duk wanda ya yaƙi a ciki ya yi babban laifi, ya yi abin kunya da za a yi masa waƙa a duniya, ya yi mummunan laifi. Su ne Zulƙida, Zulhajji, Almuharram, sannan da Rajab. Abin da yasa aka hana faɗa, aka hana hari, aka hana komai a cikin watan Zulƙida, a cikin watan ne za a tasan ma zuwa haji, domin kowa ya fito inda zai fito lafiya lau, ya iso Makka lafiya lau, baya jin tsoron komi akan ransa, kan dukiyarsa. An riga al'ada ta gudanar, kamar yadda musulmi ba zai ci alade ba, ko ba kowa ya ga naman alade ba zai ci ba, ransa baya so. To haka suka mai da waɗannan watanni tun zamanin jahiliya din. Zulƙida ba faɗa, ba yaƙi, ba kaiwa hari, saboda a samu dama kowa ya fito daga ƙasar su lafiya lau, ya zo Makka lafiya lau. Sannan Zulhajji shi ma ba faɗa, ba yaƙi, ba kaiwa hari, saboda a cikin wannan watan ne ake yin haji, kowa ya zama yana cikin aminci. A Muharram kuma watan ne ake komawa garuruka, ko waɗanne suke komawa garurukansu, saboda haka kowa ya koma gida lafiya lau, ba tsoron komi, ba tsoron kowa. Sannan Rajab kuma shine tsakiyar shekara, ya kamata a dawo a yi umra. To a cikin wannan wata a zo a yi umra lafiya, a koma gida lafiya. Saboda haka aka haramta yin yaƙi da faɗa da kaiwa hari cikin waɗannan watanni guda huɗu. To sai aka samu wannan abin ya yi musu nauyi, Larabawan suna so su kullum a dinga bari ana yaƙin nan ana harin nan saboda su riƙa samun abin duniya. To sai akwai wani ana kiransa Sai suka naɗa wani ana kira shi ne sarkin alhazai, Abu Sumama, shine na ƙarshe. Wato an daɗe ana gargajiyan in wannan ya mutu ɗansa ya gada, in wannan ya mutu ɗansa ya gada, har aka zo na ƙarshe shine Abu Sumama. Shine zai faɗi magana ranar Arfa, ya ce yayye kuwa in yayi shela ce ni ne Abu Sumama, la yu'abu wala yujabu, ni ne wanda abinda na faɗa duk ba mai bani amsa, ko ba wanda zai aibace ni cikin hukuncin da na yi. Baɗi a ranar kaza ga watan kaza za mu yi haji. Almuharram na baɗi ba haramun ba ne, safar ne, ko ce safar na shekara kaza almuharram ne. To sai ana bi ana tafiya haka, kaman sai an kai shekara 20 da wani abu kamun a samu dama a yi haji cikin Zulhajji. To yana nan yana yin haka kullum kullum, ko wace shekara shi za a saurara, in ya mutu ɗansa ne zai gaji wannan shegantaka. To har shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Abubakar ya yi mutane haji, to sai aka dace a wannan shekaran a Zulqida aka yi haji. Da aka yi haji a Zulqida, kenan baɗi a Zulhajji za a yi haji, tun da yake shekara ana danne wata ɗaya ɗaya ne, wata ɗaya ɗaya ne. To baɗi kenan a cikin Zulhajji za a yi haji. To Zulhajjin da ta zo sai aka yi sa'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsace ala wa inna zamana qad istadar ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Yau dai duniya ta juya ta juyo ta dawo inda take, kamar da Allah ya halicci sama da ƙasa. Daga wannan karo ba dama a canja Zulhajji, ba dama a canja Almuharram, ba dama a canja Rajab, a canja Zulqida da Zulhajji. Watannin nan waɗanda Allah ya haramta suna nan daram, sun koma kamar yadda suke a da. Wannan shekaran da Annabi ya haji kenan, tun daga nan ba a canja haji, 9 ga watan Zulhajji za a yi haji kullum. Amma wannan ana bin lissafin mutanen Makka ne, ba mutanen wani gari ba, domin su ne ake hajin a garinsu, a ganinsu ne za a yi hajin ranar 9 ga wata. To shi ake magana aka ce, to shin har yanzu haramcin yin yaƙi a cikin watan Zulƙida da Zulhajji da Almuharram da Rajab haramun ne har yanzu, ko kuma an canja hukuncin? To har yanzu dai akwai khilafa tsakanin malamai. Malamai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuka cikin watan Rajab, kuma ya tsare mutanen Hawazin, mutanen Hunain, mutanen Ta'if, ya tsare su wajen kwana 40 tun daga Shawwal har shigowar Zulƙida ɗin yana tsare da su. To shine ake magana aka ce a ai wannan soma yaƙin cikin watan ne aka hana, amma in kana cikin yaƙin in watan ya zo ya bi, kamar yadda asharul haramu bisharil haramu wal hurumatu qitas, bari ta dai alaikum fa ta du alaikum misli ma ta alaikum wattaqullaha wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wato Ubangiji ya ba da dama, fa in qataluukum faqtuluhum, ko da cikin wata mai alhurma ne kafirai suka far muku, ku far musu, ko da cikin harami ne suka far muku, ku far musu. To wannan yana nuna cewa kenan idan abin ya zama dole ko a cikin waɗannan watannin za a yi. To shine Alqur'ani ke gaya mana anan, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Daga cikin su akwai wanda Allah ya haramta yin yaƙi a cikin su, kamar yadda muka lissafo su. Zalika ad-dinul qayyim, haramta abinda Allah ya haramta da halatta abinda Allah ya halatta da bin dokokin Allah yadda manzon Allah ya yi bayanin su, zalika wannan shine addinul qayyim, addini kenan madaidaici wanda ba karkata cikin sa, wanda ba irin wancan wala dina dinul haqqi ba. Zalika addinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Waɗannan watanni guda 12 an ba ku dama ku yi dukkan abin da kuke so na fatauci da na komai a ciki, amma kar ku yi sabon Allah cikinsu, kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni, ku saɓi Allah cikin watanni 12 nan, musamman watannin da aka ce an haramta ɗin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan zaɓi mutane a cikin bayinsa, Allah yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nasi, ya zaɓi annabawa cikin mutane manzanni a ganin damansa, ya zaɓi mala'iku.
كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
إنما النسيء زيادة في الكفر يدل به الذين كفروا يهلونه آما ويحرمونه آما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيهلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. Wato innaman nasi'u ɗin nan wato jinkirtar da watan alhurma a kai shi gaba ko a kai shi baya, kamar yadda Abu Sumama yake wa alhazai ya ce baɗi rana kaza ne za a yi haji, wata kaza baɗi ba mai alhurma ba ne, wata kaza aka mai da shi ne mai alhurma. Ziyaratun fil kufri, dama su kafirai ne, masu tsafi ne, kuma gashi banda tsafin ma sun ƙaro wani kafirci akan kafircin su na haramta abubuwan da ko ga al'ada addini ne, amma ya zama ga al'ada abin dariya ne, abin kunya ne a samu mutum ya halatta yaƙi a cikin wata mai alhurma. Sun ƙara kafirci akan kafircinsu. Yadillu bihi allazina kafaru, kafirai suna batattu dama, sannan sai suka sake bata cikin batansu, su halatta Almuharram ko su halatta Rajab ko su halatta Zulqida ko Zulhajji. Duk dai wannan ƙarin kafirci ne akan kafirci. Yuhilluna aman, wata shekara su ce wannan wata na alhurma an halatta shi, bana ba haramun ba ne a yaƙi a cikin Almuharram, ko bana ba haramun ba ne a yaƙi a cikin Rajab, ko bana ba haramun ba ne a yaƙi a cikin Zulqida, bana ba haramun ba ne a yaƙi a cikin Zulhajji, in ji Abu Sumama, wato shugaban alhazai na kafiri na wancan lokaci. To daga ran da annabi ya haji da wannan an dakatar da wannan magana, ba a canja komai a cikin harkokin addini, musamman abin da ya shafi haji. Yuhilluna ama yuharrimuna aman liwaqi iddata ma harrama Allah, don su samu daman tattake watannin da Allah ya haramta din, su tattake su yaƙi a cikin waɗannan watannin da Allah ya haramta. Fa yuhillu ma harrama Allah, kuma su halatta waɗanda Allah ya haramta. Zuyina su amalihim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu jarraba da Iblis, wa zai lamu shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan yana ƙawata musu abubuwan da suke aikatawa. Wato nan zuyina an gine shi ne akan fi'ili wanda yake majhuli, an ƙawata musu miyagun ayyukansu. To nan sai ka samo bina'ul fa'ili a cikin Qur'ani ka fassara shi da shi, tunda mummunan aiki ne. Inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurni da mummunan aiki. Sai ka samu wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, abubuwan da kafirai suke aikatawa ko masu sabon Allah, to shaytan ne ya ƙawata musu waɗannan abubuwa ba Allah ba. In ko an samu wani abu wanda zai karɓi dama zai karɓi hagu, to nan kam duk yadda kaga dama sai ka fassara. Kamar misalin zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth zalika wa ta'ala hayatid dunya. To wannan in ka ce an kaya ƙawata wa mutane son mata, son ƴaƴa, son dukiya, to wajen na halal ka dangana wa Allah, Allah ne ya ƙawata wa mutane waɗannan abubuwa na halal. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi. Allah ne ya ƙawata wa mutane son aure, son dukiya ta halal, da son ƴaƴa, da son abinci, da son duk abubuwan da Allah ya halatta dai. Wabtagu min fadlillahi, Allah ne ke cewa a neme su. To in ko ya zama matan banza ne ake sha'awa, wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Dukiyar kuma fashi za a yi, ko sata za a yi, ko cin amana za a yi, nan ma wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Kowanne sai a bashi nasa daban, in an kawo shi a bina'ul majhuli, kowanne sai ya tafi nasa hanya. Zayyana su amalihim, wallahi shi Allah la yahdil qaumal kafirin, Allah ba zai shiryar da waɗannan mutanen kafiran ba. Fassarar la yahdil qaumal kafirin kamar yadda muka karanto a baya, ko la yahdil qaumal zalimina, ko la yahdil qaumal fasiqina, fassara biyu ne. Na farko dai waɗannan mutane da Allah yake magana da su, su kam akwai waɗanda baya nufin ya shiryar da su har abada, haka ya ga dama. To in ko an ce gaba ɗaya ne, to Allah yana nufin duk wanda ya mutu yana kafiri, in ya je lahira Allah ba zai nuna masa hanyar shiga aljanna kamar yadda yake nuna muminai ba.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim la yahdi qawmal kafirin.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Yanzu kuma an koma zargin mutanen da aka gayyace su zuwa yaƙin Tabuka suka ƙi tafiya saboda zafin rana da kuma ga inuwa ta haɗu a gari, ‘ya'yan itace ya nuna, zaman gida shi ya fi daɗi, tafiya a cikin rana da garji da wahala ba daɗi, to waɗansu mutane sai suka ƙi tafiya. To su ne Allah yake so ma maganansu a nan, waɗanda ba su bi annabi sun tafi yaƙin Tabuka ba. Yaƙin Tabuka dai shine yaƙin da ba taɓa yin yaƙi irinsa ba, saboda wahalar da aka sha, babu ruwa, ga rana, ba abinci, an je an sha wahala wajen wata 2 ana can ana wahala. Wani yana cewa na tafi neman ruwa zan kawo baffana a can Tabuka, na je ko Allah sa na samu ruwan, in ce Allah sa da in samu bai riga ya mutu ba. Sai na zo wurinsa zan ba shi ruwa, zan baka ruwa, sai ya kada kai ce ya nuna min da ka. Zan miƙa masa ruwa, sai wani ya ce wayyo Allah kishirwa, wayyo Allah kishirwa, wayyo zan mutu. Sai ya nuna ce ka baiwa wannan mai kukan nan. Na je wajen zan baiwa wannan kukan, shi kuma sai wani ya tashi wallo Allah zan mutu, wayyo kishirwa, wayyo kishirwa zan mutu. Sai shi wannan mutumin ce ka baiwa wancan mai kukan can. Shi ma haka, kamun na je wajen wancan sai na tarar ya mutu, ce bari dawo wajen wannan, na zo na tadda wannan ma ya mutu, na zo tadda wannan ma, har na zo wajen babban nama na ga ya mutu. To haka aka sha wahala, sai an yanka raƙumi a matse tumbinsa a samu ruwan da za a sha. Amma da aka dawo an yi kusan shiga gari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce jama'a mun fito daga ƙaramin yaƙi zuwa babban yaƙi. Suka ce ya Rasulullah, wannan wahala duk da aka sha yanzu ƙaramin yaƙi ne. Ce ƙaramin yaƙi ne, babban yaƙi yana nan, shine za mu shiga yanzu. Suka ce menene babban yaƙi? Yace yaƙin son zuciya. Mutum ya yaƙi kansa ya gyara zuciyarsa shine babban yaƙi. Babban yaƙi kenan. A irinsa ne irin wannan yaƙin na zuciya bai samuwa da sauri, sai an haɗa da mazajen yaƙin zuciya ɗin. Shi ne ake shiga ɗariƙun waliyai, yaƙin zuciyar kenan. Suna da wata hanya a cikin ɗariƙa. In an ce ɗariƙa dama hanya, sunansa hanya. Ashe in an ce hanya kenan ka fita daga gida kenan, zaka tafi wani wuri. To shine ɗariƙar a tafi wani wuri, za a tafi wajen Allah kenan, kamar yadda Allah yake cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid muraghaban kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Sannan mutum ya je ya sauka masaukin farko babu tauba, in ya shiga ɗariƙar ba sai tafiya ɗin kenan, ya sauka masaukin farko babu tauba, sannan ya masauki na biyu babu istiqama, sannan ya je babu taqwa, sai ya sake fita daga wannan zango ya shiga zangon na biyu wanda yake da masauki uku, shi ma shine mutum zai fara sauka daga asidqu, sannan ikhlas, sannan tsumanina. Ya ƙare wannan zangon kenan, zai shiga zango na ƙarshe shi mai zango uku, shine almuraqabatu wal mushahada, sannan ya kai ma'arifa. To wannan shine hijira, shine jihadi, jihadun nafsi kenan. Wata rana an yi zaman rabida. Rabida malaman duniya ne suka kafa wannan rabida wanda ake yi a Makka, Rabitatul Alamil Islami, su Shehu Ibrahim ne suka kafa. To sai nan aka ce a ga ajanda, ana son malamai su tattauna menene maganin abin da yake samun mu na duniya a yau. Shine samarin musulmi sun ƙi sallah, sai shan ƙwaya, sai yin abubuwa masu muni. Dan musulmi ba ruwansa da sallah, ba ruwansa da masallaci. Ya kamata malamai su yi magana akan wannan, ai maganinsa.
Wannan ya ce ya kamata a tura malamai su yi ta wa'azi, wannan ya ce ya kamata a yi babban rediyo na wa'azin musulunci, wannan ya kamata a ɗabba littattafa a yi ta rabawa, wannan ya kamata a kama makarantu a yi ta karantarwa, duk aka yi ta magana. Shehu bai ce komai ba. Sai sakataren majalisar ana kiransa Muhammad Surur, sai ce babanmu baka yi magana ba, ya kamata ka yi magana. Sai ya ce ai abubuwan duk da kuka faɗa magunguna ne mun sha ba mu warke ba. Ai maganin guda biyu ne tak, ɗaya kowannen ku nan ya san shi, ɗaya kuma sai irinmu, wanda kowannen ku ya san shi ɗin. Shi musulunci yana da katanga, a cikin katanga yake, a katangance shi musulunci. In za ka shiga za a buɗe maka ka shiga, amma in za ka wuce ba za a yarda ba buɗe maka ba, sai dai ka haura katanga ba, a saro ka ko ka faɗo a ciki a ce an kashe ka haddi, ko ka faɗa a waje a ce an kashe ka ridda. Akwai wuka, akwai bulala, akwai duwatsu, ba za a bar mutum ya yadda ya ga dama ba. Shine shari'ar musulunci, shine ke kewaye da musuluncin. Yanzu an kauda katangar ba shari'ar musulunci. In kana so ka shiga maraba, in kana so ka fita sauka lafiya, ba katanga. Shi ya kawo wannan duka. In kuna son mu yi haka yanzu mu kira daulolin duniya su zo su rubuta a gaban mu su alkawari daga yau za su shari'ar musulunci. Mu soma daga mutanen garin nan. Suka ce a'a, babbar magana, kana wannan gari kana faɗin irin wannan magana. Mutanen garin nan da su za mu soma, su zo su rubuta za su yi aikata shari'ar musulunci 100%. Idan mutane sun ki sallah bargaggu masu hankali a kashe su. Abin da za a samu yau gobe ba za a samu kamansa ba, ji ba za a samu sai yan kaɗan. Kamun baɗi babu wanda yake kin sallah ko ana jin tsoron kisa. Sannan sauran daulolin Laraba su zo su rubuta su ma haka, sauran daulolin duniya su ma su rubuta haka. Shine magani. Amma matukan ba a shari'ar musulunci, an bar musuluncin a fili ba katanga, mai shiga maraba da shi ya zo ya shiga, mai fita ya sauka lafiya ba katanga, ina za a samu daman addini ya zauna lafiya? Wannan na kowanko ya sani kenan. Namu wanda mu kadai muka sani irin namu, za mu kama saurayi, mu ɗauko ayoyin ƙur'ani, mu ɗauko sunayen Allah, mu ɗauko salatin annabi, mu dama, mu dama, mu danne shi, mu shayar da shi ya koshi, mu sallame shi, je ka, wane shi ya bar sallah, wane shi, wane. Ku tambaya ku ji duk duniya ina da almajirai ko ina, in kun je ku tambaya shin almajirai na suna wasa da sallah? Na shayar da su magani. Wannan maganin nake shayarwa, lawan zalla hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul aziz. Irin waɗannan an shayar da mutum zuciyarsa ta riga ta fashe, ya koma wajen Allah, to shikenan ba zai iya barin sha'anin Allah ba, sai da abin da ba a rasa da yake annaba su ne kadai wanda ba sa sabo, sauran bayin Allah duka kowanne da gwargwadon irin abin da aka kiyaye masa daga in yayi laifi ya tuba, shine mafuzi. Yanzu za a zargi mutanen da su zuwa yaƙin Tabuka kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, malakum idza qila lakum firu fi sabilillah saqaltum ila al. Me yasa in an ba da sanarwa maza maza a zo a tafi yaƙi, an buga tambari a zo a tafi yaƙi, a zo a tafi yaƙi, isaqaltum sai ku yi nauyin jiki, ku yi kasalan fitowa. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah, shin ko kun zabi duniya ne ba ruwanku da lahira? Shi yasa in an yi magana zuwa yaƙi ku yi nauyin jiki, ku yi kasala ba ku tafiya. Kun yarda kenan rayuwar duniya ta fi muku rayuwar lahira. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Amma mutum da duk ya san lahira, in ya dubi duniya zai ga dan jin daɗin duniya wani abu ne ɗan kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce misalin duniya da lahira kamar mutum ya sa hannunsa cikin teku, in ya fito da hannun abin da ya ɗebo na ruwa shine duniya, abin da ya bari shine lahira. Saboda haka mutane su nemi sha'anin lahira fiye da sha'anin duniya, musamman musulmi wanda yake ya ce ya yarda. Don mutanen hawa huɗu ne, wanda suka ce su ba san wani abu lahira ba, duniya kawai suka sani. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan ba da rabon lahira tunda bai san lahira ba. A cikin mu musulmi ku akwai wanda yake ya san daɗin duniya, ya san daɗin lahira, duk yana son su. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu.
Akwai mai neman duniya, yana son duniya ya ji daɗi, yana son lahira ya ji daɗi. To ka nemi jin daɗin duniyan ta hanyar neman kuɗi, neman dukiya na halal. Ba abin da za a ce maka haramun ne in ka nemi dukiya, za ka yi auren da kake so, za ka yi gidan da kake so, duk abin da kake so Allah ba zai haramta maka ba. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wat tayyibati min arrizq. To haka kuma hawa na uku su ne masu neman yardan Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutane kuma akwai wanda yake neman yardan Allah, ko za ta bayu sai da kansa don ya samu yardan Allah, zai sai da kansa don ya samu yardan Allah. To na ƙarshe su ne qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Su ne masu zikiri wanda suka mance komai sai Allah, wanda Allah ya kira annabi ce ya haɗa kansa da su, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Masu nufin Allah, a ta zikiri a koma ga Allah. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Araditum bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Ai dangane da lahira, duniya ai wani abu ne dan kadan.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. In fa nace ku zo ku tafi yaƙi, ku tafi da annabi na ku je, yana kira ku zo a tafi yaƙi, ku zo a tafi jihadi, yana kira, ina kira, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. In kuka ki tafiya, illa tanfiru, in kun ki tafiya, yu'azzibkum azaban aliman, Allah zai muku azaba mai radadi. Wa yastabdil qauman ghayrakum, in ya ga dama ya kore ku ya kawo wasu mutanen kirki masu taimakawa annabinsa, ya canja ku ya kawo wasu mutane ko da mutuwa ko da kowane irin hali. Wala tadurruhu shay'an, halakar da ku a kawo waɗansu, in ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In Allah ya ga dama sai ya shafe dukkan mutanen duniya ma ya kawo su sababbi, balle mutanen Makka, balle jama'an da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun ki balle ma ba za su ki ba, bayin Allah mutanen kirki, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba su tsoro ne kawai saboda munafikan da suke cikin su. Illa tanfiru yu'azzibkum azaban aliman, in fa ba ku bi annabi kun tafi jihadi ba, yu'azzibkum, Allah zai muku azaban aliman, wa yastabdil qauman ghayrakum, zai canja wasu mutane tafiyar da ku ya kawo wasu mutanen kirki ba ku ba. Wala tudurruhu shay'an, ba za tafiyar da ku ba zai cuce shi da komai ba. Wallahi shi Allah ala kulli shay'in qadirun, yana da ikon yin komai, in ya ga dama ya tafiyar da ku ya kawo mutanen kirki.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. والله عزيز حكيم. In kun ce ba za ku fito ku tafi ku taimaki manzon Allah nawa ba, in ji Allah, in kun ƙi fitowa ku je ku taimake shi, to ai kun riga kun san tsakaninsu da Allah, Allah zai taimake shi. Illa tansuruhu, in kun ƙi taimakonsa, faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya gama masa nasara, sallallahu alaihi wasallama, ya bashi nasara tun bai san ku ba ma ya bashi nasara. Faqad nasarahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, ai tun lokacin da yake Makka ya kira, lokacin da Allah ya aiko shi na da shekara 40, ya kira da farko aka mai da abun kaman abun wasa, Suna wasa suna dariya, a hadha allazi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine wanda Allah ya aiko, wai shine annabin mutane. Allah ne ya aiki mutum, a bar mutum yana zuwa yana sayan abinci a kasuwa. To ko babban ma'aikacin gwamnati ya je ya sayi abinci a kasuwa, balle ma'aikin Allah. Yamshi fil aswaq, ya kuru tsaman shi fil aswaq. To daga baya da sun samu mutane sai suka tsananta suna kashe mutane kuma har shekara 6, har lokacin da sai na Umar ya musulunta, har shekara 7 suka rubuta takarda suka ce duk wanda ma yayi magana da danginsa, duk wanda ya sai wani abu cikin danginsa, kaza kaza kaza, aka rubuta takardar yarjejeniya ta shekara 3 aka warware ta. Sannan shekara 10 matarsa uwar gida ta rasu cikin watan azumi irin wannan. Sannan baffansa Abu Talib ya rasu a cikin wannan wata. To cikin watan Shawwal duk lokaci sai yayi tsanani, amma dai yana tare da Allah, Allah yana taimakonsa. An yi komai na sharri amma komai bai same shi ba. Ya je Da'if a cikin watan Shawwal ɗin shekara ta 10 ɗin, bai samo mutane ba, jajjefewa ma aka yi ta yi. Yana dawowa ya samu idas mutum ɗaya, ya samu aljannu a Wadi Nakhla suka musulunta. Ya dawo Makka ya kasa shiga garin, sai da danginsa wato Mut'im Jubairin ya zo da samari da ɗamara tukun ya samu dama shiga garin. Duk da yana cikin nasara na taimakon Allah, a shekara ta 1 suma samun lansaru, shekara ta 2 ya ƙara samun lansaru, shekara ta 3 suka zo da yawa suka ce lalle za su koma da shi, za su koma da shi gida, ba za su iya jurewa annabi yana shan wahala a cikin makiya, su ko gagarin sun yi yawa, sun yi yawa, su mutanen annabi ne, to ya kamata ya koma garin su su taimake shi. Ba za su iya su zo su taimake shi a Makka ba, amma iya koma garin su za su taimake shi, ce shi dai yana cikin umarnin Allah. To haran nan da suka ga wannan shawara a Aqaba, sai mutanen Makka suka ji labari annabi ya haɗa kai da mutanen waje jama'a da yawa fiye da mutum 80. Suka ce to Muhammadu nan in ba kashe shi ba to zai jawo mana wani abu wanda yake ba za mu iya ba. Ya za a yi a kashe shi kawai, a yi shawara yadda za a kashe shi kawai. To sai aka shiga gidan shawara Darun Nadwa. A cikin mutanen akwai wanda ba sa so a kashe shi, amma su kafirai ne. To irin suka fara tashi, suka ce mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda mutum ɗaya zo ya dama mana gari, ya dama mana lissafi, ya hana mana zaman lafiya, ya raba dangi, ya raba mata da mazan su, ya raba ƴaƴa, ba za mu yadda ba. Ya zagi iyayenmu, ya zagi dodon, ba za mu yadda ba. Maganin wannan mutum mu ɗaure shi a baki a bayan jaki, mu kore shi ya tafi Sham. To Iblis ya riga shiga wurin, tsohon Najidu, ya kai zauna baka iya shawara ba. To in ya tafi can, in ya samu mutane fa, wata ya zo ya danne garinku da jama'a, baka iya shawara, wani ya tashi, wani ya tashi, mu ba za mu yadda ba, kaza kaza kaza, mutum ya zo ya bata mana gari, ya bata mana addini, ya bata mana, ba za mu yadda ba. Mu gina wani dogon gini, mu sa shi a ciki, mu riƙa sa masa abinci ta guga, ba sai an gashi ma balle ya bar da mutane. Sai kai zauna, ai danginsa Banu Hashim da Banu Muttalib, Banu Abdul Manafin gaba ɗaya za su fasa ginin su ɗauke shi. Zauna, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, da ƙarshe sai kafirin Abu Jahal ya ba da shawara, ya ce ni na hango yadda za a yi, mutum 40 masu ƙarfi za a nema, masu dangi daban-daban, kowa a bashi takobi, su je ƙofar gidan Muhammadu, da ya fito a cap a kashe shi, kisan mutum ɗaya. Ai danginsa ba za su iya yaƙan mu ba, muna dangin mutum 40, iyaka su nemi diya, raƙumi 100 ne sai mu biya su. Suka ce wannan shine shawara, wannan ita ce shawara mai kyau, aka yarda. Da aka yarda sai Allah ya gaya manzon Allah abin da aka yanke. Sai suka zo da takuban su ƙofar gidan manzon Allah, suka zauna da dare suna jiran ya fito su kashe shi. Ya fito ba su gan shi ba, yana karanta Yasin. To da ya fito ya tafi masallaci, ya tafi masallaci ba su gan shi ba, suna zaune suna surutu suna maganganu. Ƴan kallo suka ce yau muna ganin mamaki, me kuke a nan ne? Suka ce ai muna jiran Muhammadu ne ya fito mu kashe shi. Banda Muhammadun da ya fito ya sassa muku ƙasa a kanku ya wuce. Kowa ya shafa kansa ya ji ƙasa. Sai ya je masallaci ya gama ibadarsa, ya je wajen Abubakar, ya ce an ba mu izinin ƙaura. Ya ce to ya Rasulullah, kar ka bar ni, kar ka bar ni. Ce ai ba zan barka ba insha Allah. Ga raƙuma guda biyu dama na ajiye su don wannan irin rana. To shi kenan, ce to yanzu mu je cikin kogon dutse mu zauna, garu saurin, mu zauna saboda masu neman mu a gari Hankalinsu ya ɓata, su nema su gaji, sannan mu fita tafiya. Shikenan suka koma, suka tafi ranar Alhamis da daddare, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin suka tashi. A cikin ramin nan daga Annabi shi kadai sai Abubakar, amma Asma'u bintu Abi Bakrin ta ɗaure musu guzuri, kuma cikin yaran Abubakar su suna kawo nono da daddare, suna kawo musu labarin gari. To haka dai suka ɗauki mai nuna hanya shine Abdullahi ibn Uraiqit. Suka shi kafiri ne amma ya san hanyar Madina. Kuma suka ɗauki Amr ibn Fuhaira, yaron Abubakar, suka fita. Abubuwan da suka faru cikin neman su, kafirai sai sun zo har bakin ramin. Abubakar ce, ya Rasulullah, in sun leƙa za su gan mu. Ce, haba Abubakar, ai muna tare da Allah, muna tare da Allah, inna Allah ma'ana, inna Allah la tahzan, inna Allah ma'ana, kar kai bakin ciki, Allah na tare da mu. To shi aka yi ta nema ba a samu ba, kafirai ba su leƙa ba. Sannan sai suka tadda kurciyoyi sun yi kwai a wurin, suka ce kai, kafafuwan da muka bin nan ba nan suka yi ba, da kurciyoyin nan ba za su iya zama a nan ba. To haka dai wani mutum ya leƙa, har ya leƙa rami, mace inna fil juhri la ankabutan hi azzamu min miladi Muhammad. Ai akwai wani saƙan gizo gizo tun ba a fi Muhammadu ba, wannan gizo gizon ya saƙa wannan wuri. To haka dai ran Litinin suka fito, aka ce duk wanda ya kamo su za a bashi raƙumi 100. Suna tafiya ba wanda ya ga sai Suraqatun Malik. Suraqatun Malik ya gansu zai kama su, sai Annabi ya wawace, ya ardu khuzihi, kasa kama shi. Kasa ta kama dokin Suraqatu, yayi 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 ya kasa fitowa. Sai na yi alƙawari, na yi alƙawari, ka sake kasa, kasa ta sake ni. Sai kasa ta sake, sai ya sake tada alƙawari. Aka yi ta yi, daga ƙarshe ce to kasa riƙe shi. Ya ce Muhammadu na tuba, Muhammadu na tuba, ka ce ƙasa ta sake ni, wallahi ba zan koma in gaya mutane ba ka baka bi wannan hanya ba. To shi kenan ya koma ina gaya mutane Muhammadu ni ma shi na tafi nema amma ban gan shi ba, ban bi hanya, sai ku tafi wata hanya, wannan hanyar dai ba ta nan yi ba. To shine Allah yake gaya kafiran, yake gaya wa Yahudawan Madina da munafukan Madina wanda suka ki zuwa yaƙin Tabuka, in kun ki taimakon Annabi Muhammadu, ai ni Annabi Muhammadu nawa ne, ni kadai nake taimakonsa, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, ai ni na taimake shi tun lokacin da kun manta akwai wata rana ma mai hatsari, ran da duk gari suna neman sa za su kashe shi, ko wanda bai gan shi, in wanda ya gan shi ya kawo shi za a ba da raƙumi 100, in ya kawo su tare da Abubakar raƙumi 200. Nan ma ni na taimake shi na kawo shi garin nan lafiya lau, ko ba ku taimake shi ba ni zan taimake shi, sallallahu alaihi wasallam. Fa kan nasrahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, shine na biyun mutum biyu daga shi sai abokinsa Abubakar. Suka ce ya cika. To Allah ya taimake mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran waliyai bayin Allah. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya kafirai makiya addini, makiyan mu da makiya Najeriya, Allah ya kiyaye mu sharrin su, Allah ya sa addinin mu ya bunƙasa, ƙasar mu ta bunƙasa, mu zauna lafiya. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a, Allah ya biya bukatun su, abin da suke nema Allah ya ba su, abin da suke tsoro Allah ya kiyaye su. Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Dariƙa yake so?
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.